A cikin wannan bidiyo za ku ga martani ga wata mata mai suna Hajiya Maimunatu, ɗaya daga cikin mata mazauna ƙasar Saudiya, wacce ta fito ta yi munanan kalamai da mugayen lafizza akan Alfurqan Walhuda TV bisa tona asirin 'yan iska masu zuwa su ci amanar addini a ƙasa mai tsarki da ta yi. Sai dai kafin mu fara kallon wannan shiri, bari mu ɗan shakata da wannan.
Ina masu ƙorafe-ƙorafe akan banki, musamman waɗanda suke a bankin GT Bank da ma wasu bankunan? Albishirinku, yanzu dama ta samu. Za ka iya samun harkoki na banki a sauƙaƙe cikin harshen Hausa a cikin wata sabuwar tasha mai farin jini wacce ta bayyana kwana-kwanan nan mai suna Harkokin Banki a Sauƙaƙe.
Domin samun damar shiga wannan tasha, ka duba ƙasa wajen comment, za ka ga link, ka danna ka shiga, ka danna subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan ka danna mana like.
Ko kuma ka duba wajen description, za ka samu link ɗin a wajen, sannan kana iya searching ɗin tashar a injinka na YouTube.
Zarar ka je, idan ka danna yana login, gashi nan ya buɗe maka. Kamar yadda muke gani, screen ɗin gashi ya buɗe mana. To idan ka zo nan, gashi nan kun gashi ɓangare na biyu kenan, ga cards, wato abin da shafi ATM kenan, ATM card. Idan ya buɗe, sai ka zo ƙasa, kun ga na farko wajen card replacement ne, in za ka canza kati ko za ka yi blocking katin saboda ya ɓata ko an ɗauke maka shi, kada ya sauri ya zaren ma kuɗi, ko kuma za ka buƙaci dollar card.
Alfurkan Walhuda TV na kwaɗaitar da ku cewa ku gaggauta neman tashar Harkokin Banki a Sauwaƙe, ba sai kun je banki ba, kana daga gida a kwance akan gadonka za ka gabatar da komai.
A'udhu billah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan amsa ne zuwa ga wata mata mai suna Hajiya Maimunatu, wacce bayan mun gabatar da hira da muka yi da wata hajiya daga cikin matayen da suke zuwa Saudiya, ta gano abubuwa na rashin mutunci da fitsara wanda mata mazauna Saudiya wasu daga ciki suke yi, ba mu ce duka ba. Ta bayyana ita ma tana daga cikin waɗanda suka je ɗin su kafa su ta samu zamiya. Ta bayyana cewa zunubin da ta aikata ma kunyar ta faɗa take ji, tana ma tsoron kwanciyarta a kabari tukunna. Kaga bata wanke kanta ba. Bata wanke kanta ba, farko bata fara zargin kowa ba sai kanta. Kuma ta bayyana ita ɗin ɗaya ce daga cikin mutanen da suka je wato Saudiya suka samu waccan zamiya. To Allah da iko, an yi maganganu a ƙarƙashin postin ɗin, tare da cewa ni da na yi maganar na ci gyararrakinta a wasu kalamai da ta faɗi, na bayyana cewa duk da kamar misali furucin da ta yi na cewa ainihin wato duk wacce ta ce maka ba a yin kaza a Saudiya ka ce ƙarya take. To ni maganar ta kuma haka ce, tare da haka ce duk wanda ya ce ba a matan da suke zuwa Saudiya su yi zina ƙarya yake. To amma bisa ladabi da mutunta ra'ayin kowa, na ce bai dace a ce haka ba. Kamata ya a ce ita ce wadda ta faɗa hakan, ita ce wanda ya faɗa haka shine bai sani ba. Ma duk wanda ya sani ya je gurin ya san ana zuwa a yi ɗin. Amma muka bayyana cewa ba za a yi kuɗin goro ba a ce dukkan wacce ta je Saudiya aikinta kenan. Ni na ba da misali da kaina, na ce ta yiwu in har za a ba da wancan misali a ce duk macen da ta je Saudiya yar iska ce, to sai a ce duk macen da take a kowace ƙasa ma, hatta Najeriya, ita ma za a iya cewa yar iska ce, domin babu inda babu 'yan iska. Kaga a daidai wannan bayanin da na yi, bayani ne zai kewaya tsakanin mutum uku. Ina nufin mutanen da suka je ainihin wato ƙasar Saudiya. Ko dai wanda yana ƙasar Saudiya kuma baya aikata irin waccan alfasha da ake faɗi. To wannan kasan na farko, babu shakka bayanan da ne sun gamsar da shi. Duk wanda ya san yana Saudiya da niyyar neman kuɗi, namiji ne ko mace, ya saurari bayani na abin da na faɗa, na ce ba dukkan wanda ya shiga Saudiya ba ne za a masa wannan hukunci. Akwai wanda kasuwanci suke zuwa, akwai wanda aiki. Na ma bayyana cewa akwai waɗanda Allah ne zamansu a can, suka auri matansu, suka hayayyafa a can. Na yi wannan bayanin a ciki. To duk wanda ya shiga Saudiya da niyyar neman kuɗi kuma ya zauna lami lafiya, ba ɗan iska ba ne, babu shakka maganganuna ba za su taɓa yi masa ciwo ba, zai ji daɗi a ransa domin ya san an wanke shi, shi ɗin ba yi yake ba. Ɓangare na biyu, wanda yake a Saudiya yana aikata ɓanna, ya shiga da niyyar yin iskanci da alfasha, babu shakka wannan maganganuna ba za su taɓa yi masa daɗi ba, domin shi ban wanke shi ba. Abin da zai iya yi masa daɗi shine in ce ba a yi kwata-kwata, wannan shine zai masa daɗi. Amma wanda ainihin ya san ya je ɗin amma baya yi, da ba a yi kuɗin goro ba aka ce wasu suna zuwa su yi, zai ji daɗi a ransa, zai ce eh ƙwarai kuwa. Wannan kaso na biyu na farko kenan. Kaso na biyu, wanda ya je yake yin baɗala, yake shedanci yanda ya ga dama, babu shakka ba zai taɓa ganin mun masa daidai ba. Domin Bahaushe yana cewa mara gaskiya ko a ruwa jiɓi yake, kuma ba maganar rami mai kawo da maganar rami a wajen, ba maganar rami mai kawo maganar ba rami a wajen. To tun a lokacin da ne wancan bidiyo sai da na farta cewa A yi irin wannan maganganun ka fito kana zage-zage, kamar kana shaida duniya cewa kai ɗin kana cikin 'yan iskan waɗanda suke ɓata gari ɗin. To kaga abin takaici, ba a rasa waɗanda suka fito suka yi irin waɗannan baƙaƙen maganganu ba. Kaso na uku, akwai waɗanda suke ainihin wato ko sun je ƙasar Saudiya, ibada ce ta kai su, ba su ga komai a Saudiya ba sai harami. Ba su da wani abu a Saudiya da suka sani in ba ibada ba. Ire-iren waɗannan sun je sun yi ibada sun dawo, ba za su taɓa yadda ba a ce ana yin wani abu a wannan guri. Za su riƙa jin cewa ba haka ba ne ba, domin iya abin da suka gani kenan. To abin da nake faɗi shine, ita waccan mata a wani sahu take ciki? Shin hajiya ce ita ta je aikin hajji ta yi sallah da azumi ta dawo, ko tana cikin ƙasar ta san sirrin ƙasar? Idan har aikin hajji ta je ta dawo, ba mamaki in ta faɗi haka ta yi suka. Amma in har zama ta a ƙasar Saudiya ta fito ta yi wannan maganar, babu shakka akwai zato mai ƙarfi, akwai zargi mai ƙarfi akan cewa tana cikin 'yan iskan da suka je suka sheƙe ƙaya a ƙasar Saudiya. Idan kuwa ba ta ciki, me kai ta na yin zagi da cin mutunci ga maganganun da muka yi alhalin ba mu yi kuɗin gora ba? Me kai ta ga yin wannan? Barin karanta muku maganganunta ku saurara ku ji don ku gane hakikanin abin da na gaya muku. Ta zo ta yi comment a ƙarƙashin wancan postin da ne a jiya, ga sunanta na Hajiya Maimunatu, minti 12 da yin comment na gani. Take cewa wai ni dan durin uwarku a Najeriya ba mazinata, babu 'yan maɗigo, babu 'yan luwaɗi, wato tana nufin 'yan luwaɗi. Amma kullum maganar ku 'yan Saudiya kun ishe mu, abin naku kuma ya zama iskanci, 'yan iska kawai. A Najeriya uban me ba a yi? Kuma wallahi duk wanda ya zo garin nan ya yi zina to dama halinsa ne, kafin ya zo dama can kafin ta zo aikinta ne. Wannan su ne kalamai marasa daɗi da wannan mata ta faɗa. Ko dai ƙwaƙwalwarta ta taɓa ba ta da hankali ta yi wannan furucin, saboda me? Inda a ce a cikin bidiyon da muka yi magana ba mu faɗa ba, ba mu faɗa ba, mun faɗi cewa akwai waɗanda ɗabi'arsu ce. Duk irin dogon ta'aliƙin da na yi, na bayyana cewa babu inda babu 'yan iska. Na wanke mutane mazauna ƙasar Saudiya, na ce ba zai yiwu a ce duka suna yi ba, ba zai yiwu ba. Na ce in har an ce haka to sai dai a dawo hatta Najeriya da ma kowace ƙasa, Nijar, Kamaru, Ghana, duk inda dai aka san akwai karuwai a ciki sai a ce to gaba ɗaya matan ciki haka suke. Na ce ba adalci ba ne ba a ce dan an samu wasu sun je Saudiya suna fajirci a ce duk wacce ta je abin da take kenan. Wannan maganar da ne ya ci a ce ta rufe bakin wani ya fito yana irin wannan furucin. Ko dai mutum mai taɓin hankali shi zai wannan furucin, ko kuma a'a in lafiyar salau babu mamaki yana cikin waɗancan masu yin magana ta bata yi masa daɗi ba. Domin duk wanda ya san ba abin da yake ba kenan a Saudiya, lafazin da ne ba zai masa ciwo ba. Na riga na bayyana, na ce ba duka suke yi ba. To, ga dukkan mutum mai adalci, dukkan mutum wanda yake kuma mai neman gaskiya, babu shakka ya san wajibi ne a yi gyara a cikin al'umma. Za mu ƙaddara cewa a cikin wani gari ana zaune lafiya, sai ɓarayi su shigo garin. Kuna ganin lumana ne a yi shiru a ce ai dan kar a ce mutanen garin duk ɓarayi ne, a yi shiru, ko a'a maslaha shine a bayyana a ce da mutanen garin to fa wasu sun koyo sata daga cikinku ko ɓarayi baƙi sun shigo cikinku. Ya kamata mutane su san abin da suke yi. To saboda haka a nan gurin, idan ƙasar Saudiya guri ne da mutane suke zuwa da niyyar su nemo arziki su dawo ƙasashensu na gida, Najeriya, Nijar, Ghana, Kamaru, Chadi da dai wasu ƙasashe na Afirka. Wajibi ne matuƙar a cikin ƙasar akwai wanda suke zuwa su karuwanci, akwai wanda suke tafiya da niyyar neman kuɗi na halal, amma shaiɗanin can su ja su su faɗa cikin karuwanci. Kun ga wajibi ne ga al'umma su faɗakar da juna irin wa'ancan 'yan iskan don a kiyaye su. Babu wanda ya ce a daina zuwa, a'a a je Saudiya a nemi kuɗi, amma a san da irin waɗannan. In ka je neman kuɗin ka nemi waɗanda ba aikinsu ba kenan. A yau in kina da ra'ayi ke budurwa ce ko bazawara ko ma mecece za ki shiga ƙasar Saudiya da niyyar neman kuɗi. Wannan shirye-shiryen namu sun sa miki kokonto akan shiga ƙasar da ka wajibi ne za ki san da wa za ki ƙawance. Akwai macen da kina ganin take-takenta kin san 'yar iska ce a bariki za ta saka ki, sai ki kiyaye ta. Akwai wacce daga lafazinta da mu'amalar ki da ita magana ce ta kawai ya za a samu kuɗi ta hanyar halal, ki riƙe wannan hannu bibbiyu 'yar uwarki ce. Me aibin wannan shirin da muke yi akan wannan? To saboda haka wannan waccan baiwar Allah da muka yi magana da ita a jiya ta faɗi hakikanin abin da ta aikata da abin da ta ga ana yi. Mata masu shekaru a Saudiya suna neman yara 'yan ƙanana.
Yaro ƙarami mai shekaru 25 ko sama da haka sai ya je ya samu wata mace khala babba ta girma, ta bashi riyal, ta bashi kuɗaɗe, sai ya je ya riƙa zakke mata. Dan me ba za ta tona asiri ba? Iyaye su san awace za su riƙa tura 'ya'yansu, kuma in sun je wa za su nema. Mace dattijuwa mai shekaru za ta shiga Saudiya da neman kuɗi, saboda lalacewar zuciya wata sai ta je ta buge da bariki. Dan me ba za a faɗakar da mutane ba? Kun fi so a ƙyale kowa a yi shiru kar a yi magana, kowa ya lalace yadda ya ga dama? Ku sani cewa maganar lalacewa, mace ta je guri ta lalace, ba mu takaita shi akan Saudiya ba. Na ce duk inda mutum zai shiga ya nemi kuɗi, matuƙar yana ganin babu wani mai kwaɓarsa, to sai fa abin da hali yayi. Sannan kuma musamman ya mace wadda manzon Allah ce kar ta yi tafiya sai da tafiya ta kwana 3 sai da wanda yake maharami ne, sai da wanda yake ainihin wato ko maharami ne. To saboda haka mu a kullum ba za mu daina faɗakar da mutane ba, ƙofa a buɗe take. Wannan kusan ita ce halka ta uku a wannan shiri da muka ɗauko akan matsalolin da ake samu a ƙasar Saudiya. Akwai halƙoƙi masu zuwa. Akwai halƙoƙi masu zuwa kuma za mu ci gaba da fito da su domin al'umma su amfana. Zagin wani mai zagi, cin mutuncin wani mai cin mutunci, saboda an taɓa abin da ya san yana yi, ya fito yana zage-zage, magana ta gaskiya ba zai dakatar da mu daga bayyana wa al'umma abin da yake gaskiya ba ne ba. Saudiya ƙasa ce mai tsarki, guri ne na ibada, guri ne da dukkan mumini fatan sa ya je wannan gurin. Ta ya za a yi wani ya shiga garin ya riƙa sheƙe aya kuma a ce ba za a faɗi ba? Amana ce Allah ya danka akan ahalin ilimi, in sun ga ɓanna irin wannan su fito su yi magana, su faɗakar, su tsawatar, su tsoratar. In ba haka ba, in musiba ta sauka sai ta game da wanda yake yi da wanda baya yi. Saboda haka muna fatan alkhairi ga waccan baiwar Allah da ta tuba, ta fito kuma ta tona asiri. Sannan muna nasiha ga sauran mata waɗanda suka shiga ƙasa mai tsarki da niyyar neman kuɗi, suka bige da neman suka bige da bariki da iskanci, wanda har da maza masu yin luwaɗi suna zuwa da niyyar neman kuɗi suna yin luwaɗi. Ire-iren su muna musu nasiha da babban murya da su ji tsoron Allah. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron ranar da za a mayar da ku zuwa ga Allah, ranar mutuwa ku. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan a sakawa kullu nafsin ma kasabat, kowane rai da abin da ya aikata, wa hum la yuzlamun, alhalin ba za a zalunce su ba. Ku sani cewa mutuwa ita ce madakatar kowane kangararre. Mutuwa ita ce madakatar kowane kangararre. Ko dai ki tuba tun kina da rai, ko kuma Allah ya tuɓe ki. In baki tuba ba, Allah zai tuɓe ki, ma'ana ya cire ranki. Ki tuban da babu lada, tuban da ba zai miki amfani ba, sai da bige da ke autar jahannama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ƙarshe, Alfurqan wal Huda TV na muku dukkan fatan alkhairi. Muna kwadaitar da ku, idan wannan shine ziyarar ku ta farko ga wannan tasha, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za mu riƙa sanar da ku a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.